Makamin Amurka mafi ƙarfi a duniya, petrodollar, ya tsira daga yaƙin cacar baki, ya tsira daga 9/11, ya tsira daga rikicin 2008. Amma wannan karon komai na iya canzawa. A ranar 1 ga watan Mayun 2026, ƙasar UAE ta yi abin da babu wanda ya zata: ta fice daga OPEC. Ba jita-jita ba, ba barazana ba, an gama har abada. Amma ga abin mamakin: duk duniya tana cewa labari ne na mai. Ba gaskiya ba ne. Wannan labari ne na rushewar wani tsarin duniya, tsarin da ya sa dalar Amurka ta zama kamar wata sarki. Kuma yau wannan tsarin ya fara girgiza. Shekaru da dama ƙasar UAE tana bin dokoki, ta kashe biliyoyi, ta gina manyan rijiyoyin mai, har ta kai ƙarfin fitar da gangan mai miliyan 4.8 a rana. Sai ƙungiyar OPEC ta ce za ki tsaya a miliyan 3.2, saura fa a bar su. Ka san me wannan ke nufi? Ganga miliyan 1.6 a rana ba a amfani da su, a dala 80 kowace ganga, UAE tana rasa kusan dala biliyan 47 a shekara. Shekara bayan shekara, sai kuma yaƙi ya zo. Iran ta kai hari, makamai, roka, drones, tekun Gulf ya zama filin yaƙi. Amma Saudi Arabia shiru. UAE ta ji an bar ta ita kaɗai, ba taimakon soja, ba goyon bayan siyasa, komai ya yi sanyi. Wannan ba shawarar kasuwanci ba ne, wannan saƙo ne. Kuma yanzu lamarin ya zama haɗari saboda UAE ba ƙaramar ɗan wasa ba ce. Ita ce ta uku mafi girma a OPEC. Wannan shi ne mafi girman ficewa daga cikin shekaru 65. Kuma yanzu wasu ƙasashe suna kallon hanyar fita: Kazakhstan, Nigeria, Venezuela. Idan suka bi, OPEC ta ƙare. A yau, OPEC tana da kashi 33 ne kawai cikin ɗari na mai a duniya. A da tana da kashi 50 ne a baya. Ƙarfinsu ba mai ba ne, haɗin kai ne. Idan haɗin kai ya rushe, komai ya rushe. Amma ga babban sirrin: A 1974 Amurka tana cikin matsala, dala tana faɗuwa, sai aka ƙulla yarjejeniyoyi a ɓoye da Saudi Arabia. Sharaɗi ne mai sauƙi: ku sayar da mai da dala, mu kuma za mu kare ku har abada. Daga nan aka haifi petrodollar. Shekaru 50 duniya gaba ɗaya tana sayan mai da dala. Wannan ya ba Amurka iko, ta buga kuɗi, ta yi bashi, ta sarrafa duniya. Amma yanzu komai yana iya canzawa. Dala tana sauka da kashi 57 cikin ɗari. China tana tashi, Bitcoin yana shigowa wasa. Iran da India suna amfani da yuan, sai UAE ta yi magana mai ban tsoro: za mu iya sayar da mai ba da dala ba. Ba su bar dala ba tukunna, amma sun buɗe ƙofa. Kuma wannan ya fi kowane makami tsoro ga Amurka. Yanzu me zai faru? A yanzu ba komai ba ne saboda Iran ta rufe mashigar Hormuz. Amma idan yaƙi ya ƙare, idan aka buɗe mashigar Hormuz, UAE za ta fitar da cikakken ƙarfinta, har ganga miliyan 5 a rana. Farashin mai zai faɗi, OPEC za ta rushe, Saudi Arabia za ta shiga matsala. Kuma yarjejeniyoyin mai za su koma yuan, rupee, crypto, ba dala ba. A 1973 an yi amfani da mai a matsayin makami. A yau ana amfani da kuɗi. UAE ba ta fita daga OPEC kawai ba, tana nuna cewa tsoffin yarjejeniyoyi sun mutu. Kuma a siyasar duniya, idan tsohon tsari ya rushe, sabon tsari yana tasowa. Yanzu haka China tana shigowa, Russia tana kallo, Amurka tana cikin damuwa. Petrodollar ya tsira daga komai, amma a wannan karon barazanar tana fitowa ne daga ciki. Idan ka fahimci wannan, to ka san duniya tana canzawa. Kar a manta a yi like, a yi share. Ku gaya min ra'ayinku: shin petrodollar zai tsira ko kuwa ya ƙare?